Sabuwa a ƙasar Faransa. A halin yanzu ƙasar Faransa za ta faɗa cikin mummunan yanayi bayan da ƙasar ta Faransa ta fitar da sanarwa 'yan kwanakin baya kan cewa za ta ƙara kuɗin da take caza a wajen 'yan ƙasa wajen biyar wutar lantarki a cikin ƙasar ta Faransa. Kaso 19 a cikin 100 shine kasan da aka ce za a ƙara a cikin shekarar da za a shiga, wato shekarar 2025-2026. Kamar yadda bayanai suke nuni da cewa kowane magidanci idan kana biyan dala 100 a wajen kuɗin wutar lantarki, to daga wannan lokacin za ka ringa biyan kuɗin wutar lantarki wanda ya kai dala 119, wato sun yi ƙarin kaso 19 a cikin 100. Wannan shine karo na farko a tsawon tarihin ƙasar Faransa da ta taɓa samuwa a cikin wannan yanayi. Ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya wanda ake alfahari da su a fannin wutar lantarki, wanda duk wutar lantarkin tana samun su ne ta hanyar amfani da sinadarin uranium wanda take samu a cikin ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, wani gidan talabijin mallakin ƙasar Faransa wanda suke bayyana duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Faransa ba tare da tsoron komai ba kuma ba tare da kunya ba. Sun bayyana cewa wannan ƙuduri dai ya ba duniya mamaki, yanda duk duniya ta san ƙasar Faransa tana daga cikin ƙasashen da ake shan wuta a banza bazara, wanda har take sayar ma da wasu manya-manyan ƙasashe na yankin Turai wutar lantarki suke amfani da su. Akwai ƙasashe da dama irin su Kanada da Qatar da wasu ƙasashe makamantan wannan wanda sun dogara ne kacokam da amfani da wutar lantarkin da suke sayowa daga cikin ƙasar Faransa. To sai dai a wannan yanayi ita kanta ƙasar ta Faransa tana cikin mawuyacin hali, wanda ta fitar da sanarwa, 'yan ƙasa da dama sun tofa albarkacin bakin su. Sun ce samsam wannan abu babban abun bakin ciki ne, yanda ƙasar 'yan ƙasa suka saba suke shan wuta a banza-banza, amma a wannan lokaci da rana tsaka a ce za a ƙara wutar lantarki a shekara mai kamawa. Sun ci gaba da cewa wannan abu dai ya ba duniya mamaki, kuma dai ba su yi nadama ba, kuma dole za su yi amfani da abin da gwamnati ta yanke, ba su da wani zaɓi face su mara ma gwamnati baya a wannan yanayi. Amma wasu da dama sun ce su ba za su yarda da wannan abu ba. Ta yaya ne za a yi a ce an yi ƙarin kaso 19 a cikin 100 a cikin lokaci ɗaya? Kenan nan da wata shekara ma ba abin mamaki ba ne za a iya ƙara wutar lantarki, wato za a iya ƙara wata kaso 19 ko kuma sama da haka idan aka ga 'yan ƙasa sun amince da wannan yanayi. Wasu daga cikin masu tofa albarkacin bakin su, wato fararen hula 'yan asalin ƙasar Faransa, sun ce dai gaskiya wannan abu ya zo musu bazata, kuma ba su yi tunanin ƙasar Faransa ba ta yi ƙarfin da za ta ringa riƙe farashin wutar lantarki na tsawon lokaci ba. Sun ci gaba da cewa to za su zuba ido su gani gwamnati za ta iya sauya wannan ra'ayin ko kuma za ta ci gaba da caza kuɗaɗe kamar yadda ta fitar da sanarwa a 'yan kwanakin nan. Mutane da dama 'yan cikin ƙasar ta Faransa sun san inda ƙasar su take samo da kasanta na wutar lantarki mafi rinjaye, wato sama da kaso 94 ko da biyar ta wutar lantarkin Faransa tana samo shi ne ta hanyar amfani da solar. Wato kaso mafi rinjaye tana samo su ne ta hanyar amfani da uranium, kuma kaso na 5 cikin 100 ko kuma shida cikin 100 tana samo su ne ta amfani da solar da kuma wuta ce wanda iska yake samar da su. Sai dai kuma yanda ƙasar ta France a wannan lokaci take fuskantar matsantsalu na karamcin uranium, to za ta ci gaba da cazar kuɗaɗe a hannun 'yan ƙasa domin samo shi wannan sinadarin na uranium a kasuwannin duniya da kuɗi mai daraja. Kamar yadda kowa ya sani, wutar lantarki abu ce wadda duk 'yan ƙasa suke amfani da su, wanda komin rashin ƙarfinka komin ƙarfinka dole ne ka dogara da wutar lantarki a kowane lokaci. Rayuwar ta yanzu babu yanda zai a gudanar da ita face da wutar lantarki. Sai dai wannan ƙudiri da gwamnatin ƙasar ta kawo ya ci gaba da jaz da ƙura, kuma 'yan ƙasa sun shiga cikin firgici da zulumi a wannan yanayi. Ba su da wani zaɓi face su yi amfani da wannan dokar da gwamnati ta bayar. Kamar da yadda kowa ya sani, wutar lantarki tana daga cikin abubuwan da duniya take amfani da su, kuma babu yanda za a yi a rayu ba tare da wutar lantarki ba. Akwai lokutan da ƙasar ta France ta fitar da sanarwa akan cewa tana amfani da uranium ɗin ƙasar jamhuriyar Nijar ne a fannin taimako domin ta saye shi, wato laka ne, babu wani amfani da za ta yi mata, kawai dai tana saye ne domin ta raba ƙasar jamhuriyar Nijar da kaya. Sai dai a wannan lokacin da ƙasar jamhuriyar Nijar ta ce to a bara mata lakarta, za ta yi amfani da abinta ko kuma za ta sayar ma da wasu ƙasashe wanda suke buƙatar ita wannan lakar. To ƙasar Faransa ta yi walle, asirinta ya gama tonuwa, duk duniya ta san cewa ƙasar Faransa tana samo shi ne a banza. Kuma dai wannan ƙudiri.
Ya zo lokacin da ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ƙoƙarin mallaka kamfanonuwan na haƙar uranium ɗin zuwa mallakinta, kamar yadda ta mallaki wasu kamfanonuwa kama daga su Orano da wasu makamantan wannan kamfanonuwa mallakin ƙasar Faransa wanda suke aiki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan al'amari dai ya ba duniya mamaki. Baya da haka kuma 'yan Nijar suna nuna farin cikin su akan wannan al'amarin. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku da kuma irin jin daɗin da kuka shiga lokacin da kuka samu wannan labarin. Muna fata Allah ya ƙara tona ma duk wasu munafukai masu satar dukiyoyin ƙasashen Afirka suna mayar da ita dukiyoyinsu a cikin ƙasashensu, kuma muna fata Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Allah ya sanya ƙasashenmu su yi amfani da dukkanin arzikin da suke akwai a cikin ƙasashenmu domin ya amfani 'yan ƙasa da tattalin ƙasashenmu gabaki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin da aka bayyana, kuma za ku iya bayyana ku ra'ayin a cikin comment section.
Ni lokacin da na ji an ce an kara gayyato duk délégués wanda suka yi assises, aka ce kowa da kowa ya zo. Nace to wallahi abubuwan kalamomin da muna gayi kullum biskan mai girma général d'armée, président de la République Abdourahamane Tiani, duk abubuwan da muke gayi mu mutane mun san da tun ne, mun san da gaskiya ne, kuma biskan gaskiya suke. Saboda shi ne da aka kai mai rapport ga abun da mutane suke so, 'yan kasa da na diaspora, wani suna nan da wasu suna ƙasashen waje, abubuwan da muke muna so da aka rubuta biskan rapport aka kai mishi, ya yi signé, ya ce to kowa da kowa ya zo, don da aga ko wani virgule ba a mance ba. Karin da ya samu jiya, mun ce abun da ya yi muna, abun da ya yi makasa, ya kamata ne a kara mishi matsayi. Yanzu da général de brigade ya ta général d'armée, tunda cikin grade wannan shi kadai ne yanzu. Alhamdulillah rabbil alamina. Kuma ya ce ya yarda duk abubuwan da aka aza mai, ya ce ya yarda shi zai yi. Kuma muna roƙi Allah Ubangiji ya ba shi hankuri, ya ba shi ikon ci gaba da aiki da ya ce ya fara. Ba shi ne ya ce a rushe ba, 'yan ƙasa ne suka ce ba mu so siyasa, ba mu so harkar siyasa. Muka ce a rushe su. Duk abubuwan da mai girma général d'armée Abdourahamane Tiani ya sa hannu bisan shi, abubuwan da mutane suka tambaya ne. Ba sojawa ne ba, ba wani ne ba, 'yan ƙasa ne suka ce mu mun kare da siyasa, mun kare da demokradiya. Ko in za yi demokradiya, mu ka saurare ka ji, ko in za yi demokrasiya, demokrasiya wannan abun da za yi demokrasiya ne wanda za mu yi irin tamu na 'yan Niger, wanda zai je bisa hanyar al'adodinmu, bisa hanyar rayuwarmu, biskan harkan wanda duk abun da zai kai mu gaba, biskan irin wannan ne za mu kafa sabon demokradiya. Amma yanzu muka ce san ba mu so mu ji maganar demokradiya, tunda mu abubuwa ne da dama wanda sun takure mu. Kun ga shekaran jiya abun da aka yi Fambita, wannan musulmi wanda ana kiransu musulmai. To kaga irin wannan, saboda shi ne mu muka ce mu mun ba shi yarda, kuma mun ce mu 'yan kasa, mu 'yan Niger, mun ba shi iko, Allah ya ba shi, mun ba shi iko ya yi muna jagoranci, ba da in ya sai ya tambayi wani ba. Saboda shi ne yau kun gani jiya abun da aka yi, an kara mai girma, shi ne président de la République du Niger. To abun da mutane ba su gane ba, tuna da ana ce a soja wannan da aka kama a sake su a menene wane ne, eh, c'est vrai. Ya yi sauraron kowa, yana saurare mu, yana ji abubuwan da 'yan ƙasa suke gai. To jiya matsayin da Allah ya bashi da 'yan ƙasa suka bashi, mun bashi hanya ne, muka ce mai ka shiga gaba. Ya ce adalci ne tun ran farko da ya fara dokin magana bayan juyin mulki, ya ce adalci ne kawo su da son kasa. Yanzu ka gani premier abun da ya siye, premier décret da ya siye a matsayin shi na président de la République bayan kare abun nan girma, ya ce Mutane wannan da aka kama a sake su. Alhamdulillah rabbil alamina, cikin wanga wata mai albarka mai girma, cikin ta ne ya kawo wasu kalamomi da ya ce mutane su bar munafici da wani abubuwa wanda bai kamata ba. Maganan da ya gayi a ɗauka a juya a haɗa a murda a ce a ya ce kaza kaza kaza, ana bata lokaci abun da bai kai bai kawo ba. Wale ke mu lokacin mu da muna bata mu yi ta koromniya, mu sa shi cikin jina kasa, mu yi amfani da shi. Sau kun gani jiya sai da ya kara magana, kowa tabi ake to wa nuna ake paske ya ce to ya ne shi zai ce wai a yaye mu wani wanda ya yi kasa layi, wanda ya yi kasa layi. Maganan da ya gayi, wayansu har yanzu su ba su ciyaye ba, suna nan ba su samu abun da su so ba, ba a kawo muna yaci ba, ba mu ci juna ba, komi yana zuwa daidai. Wannan su bai musu daɗi, amma in ya gayi wani abu a doka sai a juya a ce ma 'yan kasa ga abun da aka yi, ga abun da aka yi. Wannan duka ya ce mutane su jiye ga hankalinsu. Kullum in ka tambaye ni, ina gaya maka in ce mutumin ga da wanda suna tare, kaman a turanci c'est un don de Dieu, c'est des cadeau ne da kyauta Allah ne. Kuma abun da ya gayi, kowa yana da hanya ya ta yi vérifier da ya ce abun da suka yi babu ikon da ya shi a cikin kasan ka babu. Kaga kuma ya ce in wani ka ce kana son Niger bayan shi ne, wane ne muka gani nan akwai wasu ko zo ka kashe ni cikin zabarmanci ba su yawa. Ni ba Bahaushe ba ne, ni ba so ne, amma yanzu in ka ya ne zan ce maka a ba ni maka magana shi Hausa in ce ni kasa ne. To ya goda muna shi sai un fin patriote, kasa yake so, shi ɗan kasa ne. Ya ne zai ce wai bai yi Fulanci ba? Ya ne zai ce bai yi Hausa ba? Ba shi yawa mai. Don saboda shi ne ni jiya kaga ihu da ake nan ga yi cikin abin nan duk duniya, wanda suke can, wanda suna kallon tele jiya gida da wanda suna ƙasashen ƙetare, mutane su yi ta ihu, su yi ta jin daɗi. Ba so guda so biyu ya ce ma Fulanci, tun da Fulanci wannan in kun gane yana yi Fulanci wannan mugaye wannan wanda sun bace, shine yana gaya musu tun da kasan wannan kasa ɗaya ne, confédération mu wannan, confédération mu wannan ɗaya ne. Kuma da yake lipata ko babu ja baya, babu koma baya, ba abu da zai babu tsoro. Ba su zo mutane wanda ba su yi komi ba a zo ana ta kashe su, wannan zai sa mu ce a wallahi babu koma baya. E insha Allahu, insha Allah, Allah ne ya babu jagora. Wallahi mu insha Allah, ni dai ina cikin wanda muka ce insha Allah kama mu za mu yi sai inna masha Allah.